Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu, a wannan abokantakan nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji da namiji suna yin abokantaka, ko kuma magidanci ne kai kana da ɗa, amma ɗanka yana yawo da mutanen banza, kana so ka raba shi da su, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da matan nan, yana zaluntar ta, yana ha'intar ta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye da ɗabi'u munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Domin wannan farraƙu ce mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana ta tsayuwa da shi amma ta ƙi, to ku yi amfani da wannan sirrin ku raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, kun hana shi zuwa ya ƙi. To ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, ana gudun kada ta ɓata ɗayar. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma idan aka samu namiji da namiji, ko kuma kana da ɗa amma ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi ya ƙi, to insha Allah idan an yi amfani da wannan sirrin to za su rabu. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da matan nan tasa, ya zo yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da ɗabi'u munana, yana zuwa mata da halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske, insha Allah. In dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu.
In ana so a raba mace da namiji, idan an yi to za su rabu. Idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba ubangida da yaronsa, to za su rabu. Don wannan farraƙu ce mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi ta ba insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai ku ci gaba da yi mana uzuri, saboda a gaskiya mu tsarinmu yadda muke ba da sirrin farraƙu shine gaskiya mu ba ma faɗan ga yanda ake amfani da sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abun ya dace ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma. Balle mutum ya je ya yi shi. To 'yan uwa, insha Allah muna yi muku fatan alkhairi. Irin mutanen Nijar, Libya, Togo, duk dai muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.